An fito?
Eh wallahi.
To, dan matso matso in ji da me kika zo, mai ke faruwa?
Wallahi baba, an zo neman aure na ya kai so biyar, wallahi wani saurayi na yana hanawa, daga ƙarshe yaudare ni bai aure ni ba. So shine yanzu gidanmu suka ce wallahi in dai ban fito da miji ba sai sun man auren dole. Shi yasa na ce in da hali in kana so na ko za ka aure ni.
Allah mai iko. Yarinya ai haka? Abin da nake so da ke, in dai wannan ce matsalar ki, to kar ki samu damuwa. Ni ma zan zauna nazari. Tun daga ina da iyali. Kin ga wannan ɗana ne.
Au dan Sannu.
Eh, a faɗarin shi. Eh, sannan akwai wasu duk zan mu shawara. Eh, duk abin da ta kama. Ina zuwa. Bahaushe ya yi gaskiya. Ki tsuntsu daga sama ka sheshe, kin ga karɓi wannan. Ki hau abun hawa. Ki je gida. Idan na gama nazari, in Allah da zan zo.
To gidanmu yana nan kusa da gidan mai unguwa.
Kusa da gidan mai unguwa? Gidan wa kenan gudun?
Gidan Alhaji Sani.
Mutumin kirki. Ai ko duk wanda ya auri ƴar Alhaji Sani, to ya dace mace. Ba komai. Eh, sai na zo. Zan zo. Zan zo. Ha, sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima. Zan zo. Allah zan zo. Kinga. Wala zan zo. Kinga. Da Allah ki kashe shi. Zan zo na ga miki. Tsuntsu daga sama gashashe. Da zuwa na nace ina san sai ka tsufa. Amma yanzu da yake Allah ya yi za a yi. Sai gashi da kanta ta kakanta. Kai. To ni ko da yanzu yi ne in zabge shekaru. In samu ƙananan kaya ni ma in ari jins ɗin nan tsuke. In raba ƙugu biyu. Kai.
Ina za ka je haka?
Wallahi kaɗai ne wani gaya ne mun nisa, shi nake sauri in je in same shi.
Ok, to shi kenan. Yanzu dama gidanku nake so in je. Allah ya sa baban naka yana gidan.
Eh, yanzu nan ya dawo wallahi, yanzu yanzu nan ya dawo.
To akwai wata magana da nake so in je mu tantance a gaban shi.
Eh.
In ji waye wanda wannan yarinyan ke zuwa neman shi gidan tana cewa wai an mata ciki.
Ciki?
Eh, abin da take faɗa kenan. Sai mu je a tantance.
Gaskiya ya kamata kowa a je a tantance din ƙwarai da gaske, ko a auna ko a tantance.
Sai mu je gidan ai komai a gaban shi.
Yawwa. Don gidan ne ba aljanu, ni ba san gidan da aljanu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Allah, uku na riƙe wallahi.
La ilaha illallah Muhammadu.
La.
Malam, lafiya?
Kina tafiya ai, kina tafiya ba me yake faruwa? Me kike da a ɗakin nan?
A ɗakin malam?
To ina buɗe aka banka zoyi, yadda kika saka tafiya. Jini.
To ko dai gamo kai.
Wasani, wasani.
Inna ilaihi Sannu, to ni yanzu.
Wala ugu na riƙe. Wala ugu na riƙe.
To bari dai in ga ɗakin bismillah.
Wala ugu na riƙe.
Malam ta ɗakin?
Ugu na riƙe. Wala ugu na riƙe wallahi.
Yarinyar da shige. Zara'u! Zara'u!
Na'am anti.
Kina ina? Fito maza maza fito.
Lafiya.
Maza maza ki shiga ki ɗauko, na gama miki lamurje, maza maza ki saido min shi.
Lamurje anti?
Oh, ko ba za ki je ki saido ba? Ba za ki ba ke tambaya ki ba za ki ba?
Anti talla fa kika ce.
Talla dole ki riƙa min talla a cikin gidan nan don ba zan ajiye ki riɗiɗiyar katuwa da ke ba. Ina kallon kina kallo na in yi kwalliya in fito ina juya ma babanki, ke ko ki kina juya ma babanki. Ya a rasa mata gidan a cikin gidan.
Anti talla fa kika ce.
Kwarai kuwa, ko ba za ki ba? Ba za ki ba?
Anti ki haƙuri dan Allah.
Ba ki zuwa? Tambaya ki.
Talla fa.
Ba za ki ba?
Ki haƙuri dan Allah anti.
Tambaya ki ne, ba za ki ba?
Ki haƙuri dan
Maza je ki saido min shi. Kar ki damun da ko guda ɗaya.
Dan Allah ki haƙuri.
Ba za ki ba?
Ki haƙuri dan Allah.
Yau na ga ikon Allah. Ba za ki ba kenan. To idan ni mahaifiyar ki ce, za ki ce ba za ki ba ne? Eh? Za ki ce ba za ki ba ne? Ba za ki ba ki ce?
Kyawa. Ya kamata ki yi kanki kiyamun laini. Ƙudirin da kika yi niyya wanda zaki aiwatar, ya kamata ki janye. Shine hankalinki zai fi kwanciya da naki da na iyayenki. Na gaya miki.
Da ka sani wannan shirin ba a tsaye ka yi shi ba, a zaune ka yi shi, domin kuwa zaka cinye. Idan zaki ne da shi zaka ji, idan ma ɗaci ne da shi zaka ji.
Kin ga magana zaki fito ki ba wani zagaye zagaye ba. Ki fito fili ki fitar da maganar da take cikin ranki.
Ni dai ina ganin batun da baban nan namu ya faɗa na batun aure, ina ganin ba laifi ba ne ba. A ba shi damar sa yayi, amma kuma a cikin ku wanda yake da hanyar da za a samu matsala a cikin gidan nan, to sai ya nema.
Dan halak irin albarka, Allah maka albarka.
Batun aure fa Salisu a gidan nan bai taso ba. Maslaha da kwanciyar hankali shine kawai a fasa auren nan. Shine kawai babban mafita, amma batun aure bai taso ba.
Gaskiya ba magana auren nan fa, gaskiya ta bakin nan ma ne. Kawai abin wannan magana auren gaskiya ba da taso ba. Wuri.
To, kun gama? Kun gama? To bari in gaya muku gaskiya. Kun ganin nan? Maganar aure ba fashi. Saboda ni nan da kuka ganin nan ba mutuwan kwando na yi ba. Da lafiya ta, da lafiya ta ba za ku karni ba. In ga muku gaskiya, saboda ƙarin aure fa sai an yi. Saboda ina da hujja. Kun tuna waƙar Awal Gawuna? Wanda yake ce aure ya yi tsada, talakawa babu kuɗin lefen yin aure. Ya ce, suka ce kar ka ƙarawa, ya ce a'a, ina fa da hujjata. To ni ma ina da hujjata. Hujja tana ƙofar gida, ku tashi mu je. Da lafiya ta ba za ku karni ba wallahi, ku tashi mu je ga hujjata. Da lafiya ta ba za ku karni ba. Ina wane mutum, ku zan mu je ga hujjata. Yawwa. Alhamdulillah. Yawwa.
Ah, baba, yana ka kulle ko sai mun tattaki gurin da nisa?
Ai da wannan ga muku ina da hujja. Ina da hujja ta. Da mun na gaya muku. Saboda haka gida dai nawa ne. Wannan gida lokacin da na sayi filin gidan nan har na gina, lokacin ba a haife ku ba, kai ko kowa fara neman ta ba. To saboda haka kowa a cikin koje ne makwanci, na kore ku a gidana. Ba za ku hana ni gaban gaban hantsi ba.
Ka kore mu?
Eh eh. Ina hujja ta kenan, ke kuma ki tafi gidanku. Ba za ki dawo ba sai amarya ta tare. Idan mun gama cin amarci, to kina da zaɓi. In kin ga dama ki dawo, in kin ga dama ki zaman ta gidanku.
Yanzu abin da za ka yi mana kenan, malam?
Na ga muku ina da zaɓi dama.
To amma yanzu in zan tafi gidan namu, ina kayan sawa ta? Ai suna ciki.
A'a, to in banda abinki, lokacin da aka kawo ki dama ai haka sai mayafin a rufe. Kayan ai daga baya aka kawo su. Saboda haka ki je gida, daga baya an zo ɗibi kayan.
In tafi kenan yanzu.
Eh mana.
Baba, za ka kore mu, to mu tafi ina?
Ko uwarku. Ku bita.
Baba.
Sai mu tafi.
Ku bita. Haka kawai za ku min bakin ciki da lafiya ta, da lafiya ta ku kashe ni, da lafiya ta za ku karni. Ni ba mutuwan kwando na yi ba. Wallahi ni ba mutuwan kwando na yi ba, da lafiya ta. Amarsu, amarsu tawa.